Ga rumfar karatu da za a dinga karatu, ga rumfar da za a dinga yin darasu, sannan kuma ga ɗakunan kwana. So tsarin da za mu shi ne, duk wanda ya zo ya kawo ɗansa, ya zo ya kawo ɗansa, to ya kawo shi tsangaya. Idan muka zo muka samar da wannan tsangayar, to a nan za mu yi ƙoƙari kuma mu shigar da karatun zamani da kuma sana'o'i. To aiki ne ba ɗan ƙanƙane ba. To amma alhamdulillahi, tunda mai girma gwamna yana da zuciya kuma policy na gwamnatinsa yana da sha'awar cewar ya taimaki tsarin nan. Duk tsarin da aka bar shi sama da shekara 100 ba tallafawa, ba agajin gwamnati, ba agajin ƙungiyoyi, ba agajin wato al'ummar gari.
Wani Musa Falaki, kai ne mai bawa gwamna shawara ko mataimaki ga gwamna akan harkokin da suka shafi addini a nan jihar Kano. Almajirai ko makarantun tsangayu suna ƙarƙashin ikon aiki da gwamna ya baka amana ka riƙe masa. A irin wannan lokaci za mu so mu ji ko akwai wani yunƙuri da ofishinka yake yi ganin cewar akwai almajirai da suke neman karatun Alƙur'ani mai girma a cikin birnin Kano da wajen birni da suke da ƙarancin guraren da za su kwanta, musamman a irin wannan yanayi na damuna da za ka ga yaran sai dai su bi sorayen gidaje ko kuma bakin shagunan masu kantuna idan sun tashi su dan shimfiɗa abin da za su kwanta, wasu ma ruwa na jika su, duk da hakan a haka suke neman wannan ilimi na Alƙur'ani mai tsarki. Shin akwai yunƙuri da ofishinka yake na kyautata ko magance wannan matsala ta samar da guraren kwana isassu ga su masu neman Alƙur'ani mai girma a jihar Kano?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. A Mala Hashim, ko shakka babu harkar da ta shafi harkar makarantun tsangaya ɗin nan, a makarantun Alƙur'ani na jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, ko shakka babu abubuwa ne masu yawa a cikinta. Abubuwa ne dankar ga sunan da yawa kala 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 abin da ya shafi wannan tsari. Wato abin da yake faruwa shine game da harkar da ta shafi harkar makarantun tsangaya, makarantun Alƙur'ani, harka ce wadda take da tarihi. Ni kullum na faɗar wannan, shekara da shekaru, sama da shekara 500. Kuma kamar yadda kowa ya sani, da tsari ne wadda sarakuna da ainihin wato attajirai da al'ummar gari suke ɗaukan nauyin wannan tsari, su suke kula da wannan ɓangare. To kuma zuwan Turawa ya sa aka fita daga wannan tsari, su kansu sarakuna na addini da kuma sarakunan gargajiya su ma gaba ɗaya suka daina tallafa ma wannan tsari na harkar karatun tsangaya. Sauran al'ummar gari da attajirai, yanayi ya sa kowa ya kau da kansa game da harkar da ta shafi wannan harka. Shi yasa aka bar harkar nan kara zube. Babu wani ta ƙungiya ko gwamnati ko wani abu sama da shekara kusan 70 ko 80 da suka ɗauki nauyin wannan tsari ko suke tallafa masa. Shi yasa abubuwa suka taru suka jibge masu yawa a wannan tsari. Kuma tsarin nan mu a nan arewacin Najeriya kamar ya zo ma ya zama al'adarmu ne gaba ɗaya. Kuma abu ne wanda ya shafi addini. Mafi yawanci duk wanda kaga sun ɗauki 'ya'yan sun kai karatun Alƙur'ani, to himmarsu da kuma tunaninsu da kuma fatansu yaran nan su je su haddace Alƙur'ani kuma su zama malamai. Waɗannan abubuwa ya sa wannan tsari yanzu ya zo ya tsinci kansa a cikin irin wannan hali. Ba ma wajen da za su kwanta ba, abincin ma da za a ci tashin hankali ne, sutura da za su zo ma su saka tashin hankali ne, kai hatta omon da za su yi wanki ko sabulun da za su yi wanka shi kansa wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Hatta wurin da za su tsuguna su biya buƙatunsu na fitsari ko bayan gida, shi kansa wannan abun Ba ƙaramin tashin hankali ba ne. So abubuwa ne a harkokin tsangaya dankar wanda tsarin an bar shi haka. To alhamdulillahi, kamar yadda ka tambaye ni, ita wannan gwamnati gaskiya tana da wato fata da kuma ƙuduri na tallafa ma wannan tsarin. Kuma alhamdulillahi an ɗauko hanyoyi a hankali na yadda za a yi a tallafa tsarin nan. Duk da tsarin nan, ko shakka babu, duk iya ƙoƙarin da gwamnati za ta yi sai an kawo mata ɗauki, sai an kawo mata tallafi da ta ƙasa gwamnatin da kuma ita kanta ta jiha. Domin me? Domin yaran da suke tsarin nan tun daga shekara ta 2018, abin da ake magana yara ne sun kai kimanin 2,500,000 a jihar Kano.
Su almajiran.
Su almajirai sun kai tun 2018 sun kai kimanin 2,500,000. To yanzu wa ya san iyakarsu? Sannan tun ana turo almajiran nan don su yi karatun Alƙur'ani, yanayi ya sa na insecurity, na kashe-kashe da aka yi a arewacin Najeriya tun daga shekara ta 2000 da kusan tara ma, 2009 zuwa 2010 da aka fara harkar Boko Haram ɗin nan. Sannan waɗannan 'yan fashin dajin suka shigo masu karɓar kuɗin fansa, an kashe mazaje da yawa a arewacin Najeriya. So ga kuma hali yanayi na tattalin arziki, ba a ma kashe namiji ba, ba shi da abin da zai ci, kuma yana so yaransa su yi karatu. Wasu haka kawai dole take sa ake turo su harkar karatun almajircin nan. Dole ake turo su harkar karatun almajirci, saboda ba za ka bar ɗanka ba bai yi karatun zamani ba, bai yi na addinin ba. Kuma na addinin wani da daidai islamiyyar nan 200, 300 ba zai iya biya ɗansa wannan kuɗin ba. Shi yasa kawai sai ya ce to ya tura shi makarantun Alƙur'ani, su ne suke yi fi sabilillahi, su ne suke yi ba sai an ba da ko kwabo ba. A sai wa ɗanka allo, a sai masa jizi'i da zai yi karatu. Sannan gashi nan duk abin da ya sawwaka, dukka nauye-nauyen nan akan fa malamai yake. Shi yasa ko sati 2 ba a yi ba da muka ga yanayin yadda yaran nan suke, halin da suke ciki game da harkar wanka ma da wanki. Wani yaron sai ka ga fa sati 2 bai wanka ba, wani yaron sai i wata 1 ma bai yi wanka ba. Muka zo muka gaya ma gwamna, gwamna ya zo ya yi ƙoƙari ya ba da tallafi na sabulun wanka, sabulun wanki da omon wanki. Muka zo muka kai waɗannan makarantun Alƙur'ani. Hatta magani za ka je ka sami islamiyu a makarantun Alƙur'anin nan, tsangayu da yara 1,000, tsangaya ɗaya yara 2,000, amma babu wani uba, babu wata ƙungiya da za ta zo ta ce ai yaran nan za su iya yin malaria, yaran nan za su iya samun cuta, ciwon kai, menene. Hatta makarantun gwamnati firamare da sakandare suna da tsarin da gwamnati take tallafawa da maganin ciwon kai, panadol, ɗan ƙananan cututtuka. In yaro ya je makaranta an gan shi yana shamo-shamo, a ɗauko shi a bashi ɗan magani da zai sha don ya ɗan samu ya wartsake. To makarantun tsangayu fa ba su da wannan tsarin. Yau ko a gidanka ne aka ce kana da yara 10, to da wuya a yi wata 1 wata 2 wani bai kwanta ba.
To kuna da shirin samar musu da waɗannan magunguna da kake faɗa?
To a yanzu muna kan wannan maganar, muna kan wannan tsarin, don da kaina na tashi na je na samu kwamishina na lafiya, kuma mun fara tattauna waɗannan maganganu da shi. Sannan in ka dawo maganar wanka da wanki, mun samar da sabulai, mun samar da omo kamar yadda na faɗa, da sabulun wanka da sabulun wanki da omo na wanki. To amma maganar ma ruwa tukunna ita kanta wata danja ce. Za ka je tsangaya ka ga yara 2,000 fa, kamar yadda nake faɗa kullum, amma ba su da ruwan sha, ba su da ruwan wajen wanka da wajen wanki. Akwai makarantar da na je kwanan nan, wallahi ɗalibai a makarantar nan sun kai 1,500, amma banɗakin su guda ɗaya ne. Banɗaki fa guda ɗaya ne, kuma a cikin tsakiyar birnin Kano. So wannan abu ne wanda kafin a zo kan gini akwai ƙananan abubuwa wa yaya ma ɗan adam ma zai rayu tukunna, yaya ma lafiyarsa za ta inganta.
Duk da maganar muhalli da maganar wajen kwanciya ba ƙanƙanin al'amari ba ne. Wannan tsangaya da nake gaya maka naje a temporary suke kwana, rumfar kwano ce aka je aka yi ta, a wajen suke karatu, kuma mafi yawancinsu a wajen suke kwana. Ga matsalar ba banɗaki, ga matsalar ba magani. Wallahi malamin yake gaya min, ya ce sai a bi shi bashin magani 20,000, 30,000 a kemis. So abubuwa ne wanda idan ba a cikin harkar tsangayar nan kake ba, ba za ka gane irin waɗannan abubuwan ba, suna da yawa. Idan ka da na dawo kan tambayar ka kai tsaye, Hashim, maganar wato shi kansa muhalli ɗin, a yanzu haka mun yi proposal, mun haɗa gwiwa da kwamishina na ilimi, an yi zane, an yi komai na tsangayu wadda gwamnati muna ganin insha Allahu za ta yi wannan, domin mun riga mun yi proposal, kuma muna nan za mu miƙa shi ofishin gwamna, dan ba a riga an miƙa ofishin gwamna ba. Dan da an miƙa wannan abin ofishin gwamna, ya tabbatar da tuni gwamna ya yi wani abu akai. To amma mu daga ɓangaren mu dai ba mu riga mun gama kammalawa ba da kwamishina na ilimi.
Idan ta kammalu, kana sa rai za a samar da matsugunai ga su almajirai a tsangayinsu?
In Allah ya yarda. Tsangayen nan da muke da su, daga kan tsangaya zuwa makarantun allo, kimanin 13,000 ne.
A Kano?
A Kano kimanin 13,000 ne, da tsangaya da makarantar allo, saboda mafi yawancin mutane ba sa gane menene tsangaya, menene makarantar allo. To za mu yi ƙoƙari mu samar da tsangayu. Ita makarantar allo kamar firamare ce ko sakandare, ita kuma tsangaya kamar university ce. To muna so yaran nan za mu samar da manya-manyan tsangayu. Idan muka samar da manya-manyan tsangayu, to masu makarantun allo dole za a tattare su su koma tsangaya inda muhalli yake. Saboda mutum ne zai ɗauko yara ba su fi 20 ba, ko 10 ko 30, sai ya taho da su, ya shigo da su cikin gari. Shi ba tsangaya ce da shi ba, shi kansa ɗin wannan gardin da ya ɗauko waɗannan yaran, wataƙil tsangaya yake zuwa yake yin darasu. Haka yaransa wadda duk karatunsa ya ƙarfi, ya ci kamar izu 40 ko 50, ko yaro ya fara satu, ba zai yiwu ya zauna a makarantar allo inda ba a duba allo yadda ya kamata ba. Saboda shi darasin nan za ka ga makaranta ne, alarammomi ne wanda suka rubuta Alƙur'ani kamar kimanin 30, su za su zo su sa allo ɗaya a gaba, a tantance, a tabbatar da abin da ka rubuta da kaɗin nan, eh, haka yake a Alƙur'ani. So idan ka ɗauko yara biyar, ka ɗauko shida, in yaro ya fara satu dole ya tafi tsangaya. So irin waɗannan masu ɗauko yaran ka shigo da su cikin birni, ba ka da gida, ba ka da ɗaki, gwara wata tsangaya ma in ka je za ka samu akwai ɗan fili, akwai wani mai tsoron Allah ko wani mai kuɗi ko wani ya ɗan je ya ɗan yi gini, ɗan ɗaki 10 ko ɗaki huɗu ko ɗaki biyar ya ɗan basu, wasu su kwana a waje, wasu su kwana a rumfa, wasu kuma su allo wadda take ba tsangaya ba, su ba su da wannan tsarin. Haka za su zo, wannan yaron kamar yadda kake magana, wannan ya kwana a soro, wannan ya kwana a dandariyar ƙasa, haka zai ɗauko na yara. To shi sa muke so mu samar da waɗannan tsangayu a jihar Kano. Yadda aka zana su, akwai ɗakunan kwana. Za a yi ɗakunan kwana da banɗakuna da ainihin wato gadaje na zamani. Makaranta ce, tsangaya ce za a zo a yi ta ta zamani cikakkiya, wadda duk tsangaya ɗaya a taƙaice za ta ɗauki kimanin kusan mutum yara 2,000, waɗanda za a zo a yi rumfa wajen darasu, wanda ko da ruwan sama ake yi ana cikin wannan rumfa, kuma rumfan nan da sola da komai, za a yi wannan darasu a cikin wannan rumfar. Sannan a maimakon wannan tsangayar da ake zagaye ta da gargari, abin da ake cewa gargari, wannan itatuwan da ake zagaye ake zama ake kunna wuta, to za a yi babbar wani tanti babba wanda a taƙaice zai ɗauki yara 1,000, kamar hall kenan. To a nan ne yara za su dinga ainihin karatu. Ga rumfar karatu da za a dinga karatu, ga rumfar da za a dinga yin darasu, sannan kuma ga ɗakunan kwana. So tsarin da za mu shi ne, duk wanda ya zo ya kawo ɗansa, ya zo ya kawo ɗansa, to ya kawo shi tsangaya. Idan muka zo muka samar da wannan tsangayar, To a nan za mu yi ƙoƙari kuma mu shigar da karatun zamani da kuma sana'o'i. To aiki ne ba ɗan ƙanƙane ba. To amma alhamdulillahi, tunda mai girma gwamna yana da zuciya kuma policy na gwamnatinsa yana da sha'awar cewar ya taimaki tsarin nan. Hashimu, duk tsarin da aka bar shi sama da shekara 100 ba tallafawa, ba agajin gwamnati, ba agajin ƙungiyoyi, ba agajin wato al'ummar gari, so fa dole fa ka ga wannan tsarin fa ya rikice. To amma alhamdulillahi, yanzu an samu wato hanyoyi guda biyu. Mu dai a nan jihar Kano sai dai mu ce mun gode Allah, domin ba mu taɓa gaya ma gwamna cewar ga abin da ya shafi 'yan tsangayan nan ba, wallahi bai yi ba. Yanzu bari in gaya maka wani abu da shi ma na proposal na tura shi ofishin gwamna, kuma na dab da fitowan Allah yarda. Maganan ma jiz'i da yara suke karatu da shi da allo da suke karatu da shi, wallahi akwai wanda zai turo ɗansa saboda yanayi, wallahi bai turo shi da jiz'i ba. Ƙananan almajiran nan jiz'i muke saya musu. Yaro da bai wuce izu 1 ba za mu sai masa jiz'i ɗan izu 2, amma wanda bai tabi da bai kai ya ɗau Ƙur'ani ba, saboda mu a tsangaya gaskiya ana girmama Alƙur'ani sosai, saboda ba shi da tsarki, zai zo ya ɗauka cikin fitsari, wani ma jikinsa ma da kashi ko wani makamancin wanda Allah zai sauke. So kaga maimakon ka ɗauko Ƙur'ani, tunda shi la yamassuhu illa al-mutahharuna ne, sai a bashi juz'i. To sai muka ga mafi yawanci yaran nan wallahi juz'in ma da za su yi karatun ma, mun je tsangayu da dama, juz'i da yaro zai yi karatu ko ya takara ko ya rubutu da shi, yana kallo yana rubuta, ba su da shi. Shi ne yanzu muka sa gwamna muka yi proposal irin wannan aikin, duk malaman fa yaran nan ake bari da shi. Kuma su malaman nan babu sana'a, babu tallafi ta ko'ina, haka suke ƙoƙari, sana Allah sana annabi ake ta aikin nan. To yanzu shi da ma mun zo mun ba da sabulun wanka da sabulun wanki mun rage. Sannan yanzu maganar ruwa mun yi proposal mun tura ma gwamna, muna tura wa gwamna daga nan ofis ɗin, ina tura ma gwamna, wallahi tallahi file ɗin nan kwana ɗaya ya tura shi water resources. Za a samarwa da tsangayu ruwan sha da ruwan wanka da abubuwa da yadda za su biya bukatunsu. Kuma da muka tashi ma zama kalla hatta masallatanmu na Juma'a na jihar Kano, manyan masallatai ba ƙanana ba fa, ba ƙananan masallatan Juma'a ba, masallatan Juma'a masu tarihi da yawansu wallahi ba ruwan alwala, ko dai ka yi da fiye wata ko kuma ka je ka shiga da alwalarka. So haka fa ake ta fama a cikin irin abubuwan nan.
Yanzu an tura wa gwamna.
Yanzu an tura ma gwamna.
Fayil ya fito daga ofishin.
Fayil har ya fito daga ofishin gwamna.
Ma'aikatar ruwa.
Ya tafi ma'aikatar ruwa. Ko muna sa rai in Allah yarda don za su kira mu nan da wuri da gaggawa, mu je mu nuna musu wuraren da za a aiki nan, a je a duba, kuma a komawa da gwamna ya za a yi a fitar da kuɗi a zo a yi aikin. In Allah da muna ganin insha Allah ba zai huce wasu 'yan kwanaki ba, in Allah da za ka ga an fara haƙa rijiyoyin ruwa a masallatanmu da kuma tsangayunmu.
Masallatan Juma'a da tsangayu.
Da masallatan Juma'a da tsangayu, musamman manyan masallatai masu tarihi. Yanzu ka duba misali, ka je masallacin Ƙofar Mata, mutum dubbai nawa ne suke sallah wannan masallacin na Juma'a, amma ruwa babu isasshen ruwa. Ka duba masallacin Murtala da muka gyara kwanan nan, mai girma gwamna ya sa aka gyara. To yanzu abin da ya rage ruwa, babu ruwa a masallacin Murtala. To irin wannan ko da banɗakuna, saboda rashin ruwan sai wannan banɗakunan su lalace, su zama sun yi ƙazanta, ba inda zaka je maka alwalar saboda ba cikakken ruwa. So ayyuka ne ga sunan da yawa, amma alhamdulillah mai girma gwamna yana iya ƙoƙari ya ga cewar ya rage waɗannan ayyuka. Sannan kuma a cikin ikon Allah an yi ma'aikata, an yi wata hukuma guda a federal wadda ita ma kwamishin ce ta kula da harkokin almajirai. Kuma a yanzu ma mai girma gwamna ya umarce ni kuma ya bani dama, insha Allahu rabbi cikin satin nan, ina ga ko Lahadi ko Litinin, zan tafi Abuja, zan je mu zauna da wannan kwamishin na almajiri, almajiri kwamishin sunan wajen, mu je mu ji yaya, mu gaya musu ƙoƙarin da mai girma gwamna yake akan harkar almajiran nan, Sannan kuma mu gaya musu matsalolin da muke da su wanda suke sun mana katutu, kasancewar Kano uwa ce a arewacin Najeriya ko ma a Najeriya gaba ɗaya. So mu gaya ya za mu samo wata dama daga can zan a zo a tallafa ma waɗannan yara don su ci gaba da karatuttukansu na addini.